بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau insha Allah za mu karanta darasi na 19 a cikin darussan Ihya Ulumuddin na al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Wannan darasin al-Imam Al-Ghazali ya ware shi don magana akan ladubban da suka cancanci mai neman ilimi. Kamar yadda muka sani, akwai ma littafai da musamman da aka ware don ladubban neman ilimi da abin da ya dace, adabul ta'allumi, adabul muta'allimi. Amma dai al-Imam Al-Ghazali a nan ya zaɓi abubuwan da yake ganin sun dace da mawdu'in littafinsa na Ihya Ulumuddin, ya kawo su wasu ladubba kamar guda takwas ko tara wanda yake ganin su ne suka fi ilhahi, wanda dukkan mai neman ilimi ya kamata ya sa su nusba ainihi. A ladabi na farko, al-Imam Al-Ghazali ya fara da abin da dukkan bayan Allah suke farawa da shi, shine kyautata niyya, watan ikhlasi cikin abin da ake yi. Wannan ikhlasin, kamar yadda muka sani, shine ruhin ayyuka. Ibnu Ata'illahi Sakandari yana faɗi a cikin hikam ɗinsa: "Al'amalu suwarun qa'ima wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha." Watan ayyuka gaba ɗaya wasu gumaka ne a tsatsaye, abinda yake zama rai a cikin su ya raya su har su zama wani abu mai amfani shine a sami ikhlasi a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi a hadisin Muslim wanda Abu Huraira ya ruwaita: "Ana agna shuraka'i an shirki bi, faman amila amalan ashraka fihi ghairi taraktuhu wa sharikahu." Allah subhanahu wataala ya ce shi ya wadatu daga dukkan wanda za a haɗa shi da shi. Duk mutumin da ya aiki ya haɗa Allah subhanahu wataala da waninsa a cikin aiki, Allah subhanahu wataala zai bar mutum da wanda ya haɗa shi da shi. Mun sani kuma hadisin niyya mai girma wanda kusan dukkan bayin Allah suna ruwaitan wannan hadisin, wasu su ma suna fara littafansu da shi, wanda yake yana nuna mana girman ikhlasi cikin abu da nufan Allah subhanahu wataala. Domin an ce ikhlasi shine ya zama an rufe ido, kamar yadda bayan Allah suke faɗi, tagmidu alqalbi anil iltifati ila ma siwa Allah. Watan ya zama an rufe zuciya, yadda mutum ke rufe ido ya zama bai ga komai ba, to ka rufe idonka na zuciya daga waiwayen wani Allah subhanahu wa ta'ala cikin dukkan abin da ka sa a gaba zaka aikata shi. Ko da yake ikhlasi a nan, kamar yadda malamai suke faɗi, ba wai yana nufin kawai mutum ya ce na yi niyan zan yi aiki dan Allah bane shikenan ya zama dan Allah. A'a, ai sai ya cire dukkan wani Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin wani Allah, har da wato makamin bawa yakan kai har tunanin son aljanna da sauransu ya zama baya cikin abin da mutum yake nema, ya zama Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ya nema, kamar dai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam umarni: "Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu wa la ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya wa la tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Saboda haka dai ya zama an nufi Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai cikin dukkan abin da ake aikatawa. A wannan ikhlasi din, wasu za su iya cewa ai ga maganan al-Imam al-Ghazali wanda shi kanshi ake jingina masa, ko da yake shi da kansa ya kawo magana a wani wuri a cikin littafinsa kuma ya faɗi ba maganansa bane, duk da dai mafi yawa ana rawaitar maganan daga wajensa, amma shi kanshi ya nakalci maganan daga cikin Qutul Qulub na Abu Talib al-Makki, na wanda suke cewa "Talabna al-ilma la lillahi fa aba an yakuna illa lahu." Al-Imam al-Ghazali ya kawo wannan magana, ya taujihin shi taujihi irin na malamai, ya ce abin da ake nufi fa aba, ai fa abal ilmu, ai imtana a alaina, ilimin muka kasa samun shi sai da muka nufi Allah, domin in ba a nufi Allah ba, ba za a iya samun ilimi ba. Ilimi ba zai samu ba sai ga wanda ya nufi Allah subhanahu wa ta'ala da neman iliminsa. A sharaɗi na biyu ko ladabi na biyu, al-Imam al-Ghazali ya ce shine mutum ya rage allaka zuciyansa da burace-burace na duniya. Watan kar ya zama mutum yana neman ilimi kuma ya shagala. Kamar yadda muka sani, ilimi yan ana cewa baya baka sashinsa har sai ka bashi dukkanka. Saboda haka dole ne mutumin duk da yake neman ilimi ya zama ya baiwa ilimin nan dukkaninsa, ya sami tafarruk ga ilimi, ya mai da hankali akan ilimin nan domin ya sami abin da ake nema. Ko da yake wannan baya nufin cewa mutum ya zauna idan zai nemi ilimi ya zama nauyi akan wasu, ya ki sana'a, amma abin da ake nufi kada ya yi je yana shagala da neman duniya, yana shagala da wasu abubuwa, wasu ala'iku na duniya, saɓanin wannan ilimin. Watan ba laifi ya ɗan nemi abin da ya yi ɗan sana'o'i wanda za su taimake shi a cikin wannan neman ilimin nasa don ya sami abin da zai ci, ya wadatu daga roƙon mutane ko bara da sauransu, domin roƙon mutane da bara gare su ba abin da ya dace ba ne. A nan kuma matsalan waƙafi zai zo ya fardanta kansa. Wato yana da kyau ƙwarai da gaske al'ummar musulmi, kamar yadda muka sani magabatanmu ba a raya ilimi ya zama ya sami ɗaukaka, ya sami karɓuwa, ilimin addini musamman bai sami ƙarfi, al'ummanmu sun zama magabata cikin ilimi ba, sai da ma'attajirai da masu hali da hukumomi suka girmama waƙafin ilimi. Watan dole ana buƙatan a girmama waƙafi na ilimi, ya zama a attajirai suna ware wasu abubuwa. Mutum yana da gidajen haya, ya aje wannan gidan hayan, na aje shi ganan duk abin da yake bayarwa na bar shi don ɗalibin ilimin da zai karanta fanni kaza, saboda unguwanmu mu sami wannan fannin. Ko ga wani malami mai almajirai ya aje almajirai yana karantar da su, to ni kuma na yi waƙafin wani shago ko wasu kantuna ko wani gidan haya ga wannan makarantar da malamin nan da almajiran nan domin su sami abin da za su yi. Babu shakka tsarin karatun da muke da shi yanzu na almajirai da ake ta magana a kansu, ko da yake mutane da yawa ba su bambance makarantar almajirai da fita bara, kamar yadda muke faɗi ko da yaushe, shi a tashi a je a yi bara, ko yaro ko babba, lalura ne. Idan wanda ya kamata su ɗauki nauyin wannan yaron su miƙe da wajibinsu, idan sun yi wajibinsu, yaro ba zai fito kan hanya ya yi bara ba. To amma su ma kila waɗanda ya kamata su ɗauki nauyin ba laifinsu ba ne su kaɗai, kila akwai laifin rashin tsari, kila akwai laifin rashin gaskiya, kila akwai laifin danne haƙƙoƙinsu, da haƙƙoƙin al'umma yana isa zuwa gare su, ana masu dukkan wajibin da ya wajaba a yi masu, da kila ba su buƙaci har 'ya'yansu sai sun je sun yi bara za su ci abinci ba. Duk da ko ta wace hanya ba mu tashji'i, wato goyon bayan yara su kama hanya suna zuwa suna bara don su sami abin da za su ci, amma kuma a lokaci ɗaya ya wajaba a waffara masu abin da za su ci don su ci gaba da wannan tsarin na karatun Alkur'ani, wanda haddan Alkur'ani da ilimin addinin Musulunci tun asali yanda ya taso kenan. Babu shakka zamani na canzawa, abubuwa suna zuwa sababbi, amma ba za mu iya cewa tsarin makarantun biyan kuɗi da za a je a biya a yi karatu su ne za su zama makwafin makarantun almajirai wanda ake yi ba a biyan komai fi sabilillahi, dan mun san ba kowa ne yake da kuɗin da zai biya domin ɗansa ya yi karatu ba. Dole ne al'umma su tashi su samar da hanyoyi da 'ya'yan al'umma mabukata za su sami daman da za su ji su nemi ilimi, za su ɗauki ilimin Alkur'ani da ilmoman addini ba tare da sun ya ilja'in su zuwa ga saka kuɗi ba. Ko da yake dai wannan jumla mu'tarida ne, a maudu'in mu dai muna magana akan ladubban mai neman ilimi. A ladabi na uku ya ce rashin girman kai. Watan dole ne ma'abucin ilimi, wannan ka'ida ce mai girma a duk mutumin da malamai suna cewa da yawa daga mutane sun yi tawadu'u saboda ilimi, sai Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka su. Da yawa ba su da ilimi mai yawa, da yawa kuma suna da ilimi mai yawa amma sun sanya girman kai, sai Allah subhanahu wataala ya kaskanta su. Ko kuma su ce duk wanda ya sanya girman kai ko yana da ilimin, Allah subhanahu wataala zai kaskantar da shi. Allah Ubangiji ya kare mu. Abin da ake nufi rashin girman kai, rashin girman kai ga ilimin shi kansa, rashin girman kai ga ma'abuta ilimin. Kada a zama ana girman kai ga malamai ko ga ma'abuta ilimi, ya zama ana tawadu'u, ana kaskantar da kai gare su. Kuma sannan daga cikin girman kai, al-Imam al-Ghazali ya ce zaɓen wa za ka yi karatu a wajensa, ka ce ni sai wajen wane zan ɗauki ilimi, ko ni sai wajen wane. Ya ba da wani misali ya ce ai kwatankwacin ilimi kwatankwacin mutum ne zaki ya biyo shi, domin najatul akhira ya mafi najatul duniya. To idan zaki ya biyo mutum, baya damuwa wane ne ya tsirar da shi, mutum ne mai muhimmanci ko ƙaramin mutum. Kuma kamar yadda muka sani, malaman hadisi suna cewa mutum baya zama cikakken malami sai ya ɗauka daga wanda yake saman shi, ya ɗauka daga tsaran shi, ya ɗauka daga wanda yake ƙasansa. Mun ga darussa irin wannan da yawa daga har sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka dai dole a cire girman kai, a ɗauki ilimi daga wajen duk wanda ake tunanin za a iya amfana da shi. Ko da yake wannan baya nufin baya munafati da tadqiqi wajen zaɓen wa za ka yi karatu a wajensa. Dole ka ɗauki ilimi wajen wanda kaga ya sifantu, ya yi takhalluki da halayen ilimin. Al-Imamu Malik ibn Anas yana cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin da kuke gani addini ne, sai ku duba ku ga daga wajen wane za ku ɗauki addinin ku.
Adab na huɗu, al-Imam al-Ghazali ya ce kada tun farkon shi, farawan shi, ya fara neman ilimi ta hanyar shiga cikin saɓanin malamai. Yana so ya san wannan malamin ya ce mene, wannan malamin ya ce mene, mai wannan mazhaban ya ce mene, mai wannan mazhaban ya ce mene. Wani yana shawwashe kwakwalwan almajirin ilimi a farkon lokacin da ya fara neman ilimi, sai ya zama ya ɗauke hankalinsa da abun saɓanin malamai da sauransu. Kuma wannan zai rage mashi ganin girman ma malaminsa. Idan ya san ƙaulin malaminsa da wani ƙauli da ya saba da shi, a ya mai da hankali akan maganan malaminsa tukuna. In ya kyautata shi, to daga baya in matsayinsa ya kai ya ji sauran akwal kuma ya haɗa su, to babu laifi, sai ya kai matsayin da zai iya ɗaukan wasu akwal ɗin. Ƙa'ida ta biyar ya ce ya tabbatar ya ƙaddamar da mafi muhimmanci, domin shi ilimi a mawaƙi na ce ما حوى العلم جميعا أحد لا ولو حاوله ألف سنة إنما العلم عميق بحره فخذوا من كل شيء أحسنه. Watan dai ba wani wanda zai iya tara dukkan ilimi, ko da zai rayu shekara 1000 ne, ba zai yiwu ba. Ya ce domin ilimi yana da zurfi, tekunsa mai zurfi ne, saboda haka ka zaɓi abin da ya fi kyau, ya fi muhimmanci daga kowanne daga cikin ilimi. A nan gaskiya na so mu amfana da wata wasiya mai muhimmanci ƙwarai, wanda ina mu yi wa 'yan uwana almajiran ilimi wasiya da su yi ƙoƙari su sami wannan wasiyar ta Sulaiman ibn Khalaf Albaji, wacce ya yi wa 'ya'yansa guda biyu domin su amfana da ita. Na so mu karanta wasu a wani waje kaɗan daga cikin wannan wasiyan, inda yake magana akan yanayin ilimi da yadda ya kamata almajirin ilimi ya jera ilimi. Yake cewa a ciki: wa afdalul ilmi ilmu shari'a, mafificin ilimi shine ilimin shari'a, watan ilimin da mutum zai san shari'an musulunci. Wa afdalu zalika liman wuffiqa, ya ce mafificin abin da duk yafi kuma a cikin haka ga wanda Allah ya sa ya dace cikin almajiran ilimi, an yujawwida qira'atul Qur'an, ya fara da kyautata karatun Alqur'ani mai girma, wa yahfaza hadithan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya haddace abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon haddacewa na hadisin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa ya arifa sahihahu min saqimihi, kuma ya san bambancin ingantacce da mai rauni. Wannan sanin bambancin ingantacce da mai rauni, ko da ta hanyar malamai alhuffaz, ba dole ne sai shi kanshi ya san sharuɗan bambance hadisi ingantacce da mai rauni ba. Babu laifi ya taklidin wani daga cikin manyan huffaz na hadisi a cikin ingantawansa ko raunanawansa. Kuma cikin abin da ya fi dacewa a nan, zai iya dogara da littafai da malamai suka tafi akan cewa abubuwan da suke cikinsu ingantattu ne, sai ya amfana da irin waɗannan littafan. Thumma yaqra'a usul al-fiqh, idan ya kyautata karatun Alqur'ani, ya sami gwargwadon abin da ya samu na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai kuma ya karanta usulul fiqh, fa yatafaqqaha fil kitabi was sunna, domin ta haka ne zai sami fiqhu ɗin nan, man yuridillahu bi khairan yufaqihu. Ko da yake dai mun yi bayanin abin da ake nufi da yufaqihu, amma abin da yake nufi a nan zai bashi ikon ciro hujja, ciro a istinbati daga cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Thumma yaqra'a kalam al-fuqaha, bayan nan sai ya karanta maganan malaman fiqhu, wa ma nuqila min al-masaili anil ulama, da abin da kuma a nan al-fuqaha kila yana nufin fuqaha ul amsar ne, sai kuma ya ce wa ma nuqila min al-masaili anil ulama, da kuma abin da aka nakalto daga mas'alola, wato maganganun malamai a cikin fannonin ilimi. Wa yadrabu fi turuqin nazri, kuma ya darraba kansa a cikin hanyoyin bincike, watan hanyoyin karatu da gano hujjoji, wa tashihil adillati wal hujaji, da yanda ake gane, ake bambanta mai kyau da mare kyau a cikin hujjoji. Wa man qassara an dhalika, wanda kuma himmansa bata kai haka ba, fa hadhihi ghayatul quswa wa darajatul ulya, ya ce wannan ita ce matukan tukewa, daraja mafi girma. Wannan ga wanda yake tabahuri kenan a cikin ilimi. Amma wanda bai sami daman haka ba, wa man qassara an dhalika fa yaqra ba'da tahaffuzihi alqur'ana wa riwayat alhadithi, ya ce sai ya karanta bayan ya haddace Alqur'ani mai girma kuma ya ruwaici hadisi, almasail ala madhhabi Malik, sai ya karanta mas'alola a mazhaban Imamu Malik Rahimahullah, Allah ya masa rahma. Fahiya idan faradat anfa'u min sa'iri ma yuqra'u mufradan fi babit tafaqquh. Yace ita in dai za a karanta mazhaba guda ɗaya, za a keɓance mazhaba guda ɗaya, to ita ce mazhabar da idan ta keɓantu ta fi amfani ga almajirin ilimi akan sauran a mazhaboba da muke da su a cikin fiqhu. Dalili kuwa, wa inna ma khassasna madhhaba Malikin rahimahullah li'annahu imamun fil hadithi wa imamun fil ra'yi. Yace mun keɓe mazhaban Imamu Malik ne, muka ce idan yana son ya fahimci addini bayan haddace Alqur'ani da fahimtar ingantacce da mai rauni daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya karanta mazhaban, abin da ya samu na mazhaban Imamu Malik akan jerin da magabata suka assasa. Yace mun yi haka ne saboda Imam Malik shi imam ne, watan ya kai makamin imama, jagoranci, waɗanda ake sauraron maganansu, ake komawa zuwa gare su a cikin ilimin hadisi, kuma ya kai makamin irin wannan jagorancin a cikin ilimin fiqh. Idan suka ce ra'ayi a lokacin suna nufin fiqh ne, a duk da ra'ayi zai iya nufin fiqh kuma zai iya nufi a can cikin ilmul kalam, amma dai a nan suna nufin a cikin fiqh. Walaisa watan yau galiban suna ma in suka ce ra'ayi a farko da yake ya ci wuce da zamun na marahil da dama. Akwai lokacin da an ce ra'ayi ana nufin masu yawaita aqisa, masu yawaita qiyas, kamar mazhaban malaman Iraq kenan, wanda yake muwajaha da mazhaban malaman Madina na ahlul hadith. Amma dai ba ana nufin zargi ne kamar yadda wasu ke fahimta ba. Inda ra'ayi zai istiklali daga sunna, to shine zai zama abin zargi, amma idan ya zama ya zo ne domin istinbatin hukunci, domin fahimtar abin da ke cikin sunna, to wannan alaman kamala ne, kamar yadda aka sifanta Imam Malik da shi a nan wajen. Walaysa li ahadin min al-ulama'i mimman inbasata madhhabuhu, yace babu wani daga cikin malamai, ba wanda yake da cikin wanda mazhaban su ya haɗu ya cika faɗin duniya, Abu Hanifa Nu'man, Allah ya ƙara masa rahma, Imam Malik ibn Anas, Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, waɗannan dai wasu ne mafi yawa dai fuqahul amsar wanda suka fi shahara, da sauran masu mazhaba kuma banda su, wanda su kuma Allah bai sanya wa mazhaban su shahara kamar nasu ba. Wa kathurat fil masail ajwibatuhu, kuma ya zama yana da ajwiba, yana da amsosa a cikin mas'alola da dama. To laysa li ahadin minhum darajatul imamati fil ma'nayaini, babu wanda ya cika matsayin imama a cikin dukkan wannan ma'anona guda biyu kamar al-Imam Malik ibn Anas, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa rahma. Wannan nasiha ce mai ƙarfi daga Sulaiman ibn Khalaf al-Baji da yadda ya kamata almajirin ilimi ya jera wato karatunsa lokacin da zai yi karatu. Al-Imamu Al-Ghazali, duk da lokaci ya riga ya riske mu, ya yi magana bayan nan akan mutum almajirin ilimi ya yi ƙoƙari kuma ya san menene dalilin da yake sa wani ilimi ya fi wani ilimi daraja, domin ta haka ne zai gane wanne zai shagala da shi akan wanne. Ya ce dalilin girman ilimi gaba ɗaya dalili ɗayan abu guda biyu ne, ko dai ya zama a sharafu thamarati ko withaqatu dalil, watan ko dai ya zama abin da ilimin yake haifarwa mai ƙarfi ne, mai girma ne, dalilin abin da ilimin zai kai zuwa gare shi. Misali, ilimin da zai kai ka zuwa ga tsira a lahira ba daidai da ilimin da zai zama dalilin tsiran ka a duniya. Ilimin da zai kai ka zuwa samun yardan Allah ba daidai da ilimin da zai sa maka yardan mutane. Ilimin da zai baka yardan Allah ba daidai da ilimin da zai baka kuɗi kawai. To haka dai kowanne menene samaransa, menene yake kaiwa zuwa gare shi, to abin da yake kaiwa zuwa gare shi nan shine mafifici. Sai kuma ƙarfin dalilinsa, watan abin da ya ginu a kai na hujja mai ƙarfi ne, ba akan zato ne kawai da takhayyulat da auham ba. To waɗannan abubuwan guda biyu su suke sa ilimi ya sami fifiko. Idan suka haɗu, ga wannan ilimin shi yana da withaqatud dalil, ga wannan ilimin yana da sharafu thamara. Kamar misali ilimin fiqh yana da sharafu thamara, ilimin lissafi ɗaya a tara da ɗaya biyu yana da withaqatud dalil. To anan dole a kaddamar da ilimin fiqh saboda sharafu thamara shine abin kaddamarwa akan withaqatud dalil. To haka dai ya kawo duka da waɗannan misalai masu muhimmanci. Sannan a ƙarshe ya yi magana akan lallai a tabbatar an gujewa a jayayya a cikin wannan neman ilimi din, domin jayayya ba abin da yake haifarwa. Inda har bayan Allah za su ce a gujewa yawan tambaya ma in ba da darura ba, in ba an kai lokacin da za a iya tambaya ko an kai uzuri. Kuma za mu ga haka a cikin karantarwar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda suke zama a tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama shekara guda ba su tambaye shi cikin komai ba. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yana cewa bai ga mutane irin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, wanda sun rayu gaba ɗaya ba su tambaye shi Sai cikin abubuwan da ba su fi ɗan 10 ba, kuma waɗannan abubuwan duka suna nan a cikin Alkur'ani mai girma. Watan dai yana nuna cewa suna da matuƙan karanta tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun ce sun kasance suna zama suna fatan a sami wani baƙo ya zo daga ƙauye, domin baƙi da suke zuwa daga nesa su ne sukan iya tambaya, domin su da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce musu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Saboda haka suna kamewa daga yawaita tambayoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To dai haka a zama masu ladabi, masu kamewa daga yawan tambaya in ba ya zama dole, in ba ya zama wanda yake addinin mutum zai gino akai kuma akwai alaman ishara zuwa ga yiwuwan yi din ba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Mun dai takaita ne ƙwarai saboda yanayin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.